Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce, innal ladhina amanu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladhina amanu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce wayanda suka yi imani da Allah sa'annan suka daidaita kan imanin nan, fala khawfun alaihim, ba tsoro tare da su a ranar da za su mutu, wala hum yahzanun, kuma ba su da bakin ciki ranar mutuwansu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka samu cikinsu, Allah ka samu cikinsu. Yar uwa tuba, Allah na son ki. Yar uwa i gudu ki zo ki kama Allah. Yar uwa yadda da Allah, yadda da Allah ki futa, yadda da Allah ki samu dacewa. Domin ranar da mutum zai mutu, yana da bakin ciki guda biyu. Yana da bakin cikin yaran shi da yake bari, mijin shi da yake bari, yanwayen shi da yake bari. Kuma yana da tsoro ina za shi, suwa za su karbi rai, ina za ni. Allahu akbar. Shi yasa Allah ya kuma faɗi cikin wata aya kuma sura kuma Allah ya magana ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. الله أكبر. Allah ya ce, Innal ladhina amanu thumma istaqamu, wa'anda suka yi imani da Allah, sa'annan suka saya suka daidaita. Kinga har wa yau Allah in ya ce suka yi imani, masu imani shi ce suka daidaita. Imani ba shi cikin baki. Imani ba shi cikin baki. Wallahi a bar mu, mu ma mu duka mun yi imani, ai mu duka masu musulmai ne, mu duka masu imani ne. Imani cikin zuciya yake. Idan imani ya shiga cikin zuciya, sai gangan jiki ta yi aikin imani. Sai a same ki kina gaskiya, sai a same ki kina lullubi, sai a same ki kina sallah cikin lokaci, sai a same ki baki shiga boka, sai a same ki baki shiga turu, sai a same ki baki zuwa inda Allah ya hane ki, sai a same ki baki hada Allah da waɗanga kayan shirme da nike korowa da mata suke yi, domin akwai imani. Kowane lokaci gabanki na faduwa domin kin san ke na Allah ne. Kowane lokaci kin iya koma zuwa ga Allah, saboda shi kina gyara imaninki. Imaninki ke nuna miki wannan. Musa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yanzuru ala ajsamikum wala suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban jikinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai duban jikinku, Allah bai duban kyanku, Allah bai duban sayinka, Allah bai duban kuɗinka.
Yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah na duban zuciyanka da aikin da kake aikatawa. Aikin da kike aikatawa da zuciyanki shine Allah ke duba. To Allah ce waɗanda suka saya ma Allah, thumma istaqamu, sa'annan suka daidaita, ba su karkata ko kadan ba. Hey, tankwa da gishiri ma ba su gama ba. Akwai masu saka tankwa da gishiri cikin kudinsu domin saboda suna tsoron wai mugun kuɗi kai zo ya shiga cikin kudinsu. Akwai waɗanda su maza ke musu somi, akwai waɗanda mata ba su musu somi, maza ke soma musu somi, akwai waɗanda mata ke soma musu somi. Ba irin waɗannan ba. Allah yana magana ya ce waɗannan da suka saya ma Allah, suka yadda da Allah, ranan da muke me shi ke kwance, Allahu Akbar, lokacin nan ga 'ya'yan nan ba su amfani, ga mijin na yana saye bai da amfani, ga iyaye suna saye, ga 'yan uwaye ana saye, Allahu Akbar, ba amfani, ana kaiwa, ana shigawa, ana fitowa, ana ga awo ciwo ya yi ƙarfi, wallahi kwanciyanta ba kyau, da an samu dokta kaza, da an kai ta wuri kaza, kamar yadda Allah ke cewa waƙila man raq, iwa zai ana neman ina dokta. Amma sista, antina, kina kwance, wa zanna annahu al-firaq, ke ko kin san duniyan nan gashi ni zan bari ko kusan suna kai kawo ana bidan ina dokta ya zai doke ki ya ce da ki. A wannan lokaci wal taffat as-saqu bis-saq, kwabri duk ta juya ta bar kwabri, sun sallami juna, an juye ma juna, ga mutuwa ya zunna. Allah ce to mala'iku ta tanazzalu alaihimul mala'ika, ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko a wannan lokaci suna baki bushara, suna kwantar miki da hankali. Ya Rab, ya Rab, Allah ka sa mu cikinsu, Allah ka daidaita mu ya Allah, Allah ka yafe mana. Ba sauƙi ba ne mutane ki samu wannan ba, ba sauƙi ba ne. Suna ce miki Allah ta hafu, kaki ji tsoro inda za ki na, kaki ji tsoro kura. Suna baki kaki ji tsoro inda zaki, wala tahzanu, sa'annan kaki bakin ciki da yaran nan da zaki bar su nan, kaki bakin ciki, Allah ya duba miki su. Sista, kina son haka? Allah ya duba miki bayanki, Allah ya duba miki yaranki. Kama Allah, saya ma Allah, yadda da Allah, kake hada Allah da kowa. Allah zai bar bayan mutuwanki a fidda bayan Allah su duba miki yaranki, bayan Allah su kula da yaranki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, sai su baki bushara da aljannan da aka yi alkawali da shi. Idan ki yi ma Allah biyayya, kika saya ma Allah, kika yi abin da Allah ke so, kika yi salloli yadda Allah ke so, baki hada Allah da kowa ba, kin yi sadaka yadda Allah ke so, kin yi azumi, kin yi, kin yi, kin yi, kin yi, Allah ya alkawali wanda ya zai bashi aljanna. To za a baki wannan bushara kamar aljannan nan zaki.
Amfanin sayuwa ma Allah kenan. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yau uwa, sistana, kina neman haka, kin yadda da Allah haka, kin yadda akwai ranar da Allah zai riƙe ki ya karɓi ranki, ranar da kuɗi ba su fansarwa, ‘ya'ya ba su yin amfani shekuka, dangi ba su amfani shekuka, kina kallo za doke ki kayan Allah. Kin yadda wannan rana, kin yadda Allah ɗaya ne, kin sallama wannan Allah, kin bashi wannan rana. Kamar da Allah ce, bal humul yawma mustaslimun. Ranar kin tun sallama ma kamin kiyama ya kai, don kiyaman ki ta saya. Isa wanga shi ne bayan an baki wanga bushara, ‘yar uwa, kina jin kalmomi masu daɗi kuma zaki mutu, sai ki ga mala'iku kuma masu riƙe da farin tasa da farin kaya sun sauko, za su zo su karɓi ranki. Wai sai ki ji wani murya ana ce miki, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sai ki ji wata murya tana kiranki, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna,